Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana marigayi shugaban ƙasar Chadi Idris Deby da jajirtaccen shugaba wanda mutuwarsa za ta bar gagarumin gibi a yaƙin da ƙasashen duniya ke yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A yayin da yake bayyana kaduwa da kashe Idris Deby da 'yan tawaye suka yi, Shugaba Buhari ya ce mutuwar shugaban mai shekaru 68 za ta bar babban gibi a ƙoƙarin haɗin gwiwa da ake yi na murƙushe mayaƙan Boko Haram da ƙungiyar ISWAP. Sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ambato Shugaba Buhari na cewa, "Ina cikin alhini da kaduwa akan mutuwar Shugaba Idris Deby a fagen daga a ƙoƙarin da yake yi na kare ƙasarsa." Shugaban ƙasar ya jinjina wa marigayi Idris Deby a yaƙin da yake da ƙungiyar Boko Haram, ya kuma kira shi da babban abokin Najeriya. A yayin da yake yi wa al'ummar Chadi da sabon shugaban ƙasar ta'aziyyar babban rashin da suka yi, Shugaba Buhari ya yi kiransu da su haɗa ƙarfi da ƙarfe a wajen murƙushe masu tada ƙayar baya. To nan kuma Najeriya ta bayyana damuwa akan halin da ƙasar ta Chadi ke ciki, inda ta yi kiran a kai zuciya nesa tare da hawa kan teburin tattaunawa. A cikin sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar mai ɗauke da sa hannun ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama, Najeriya ta yi tayin shiga tsakani domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Chadi. Najeriya ta ce za ta yi jagorancin tattaunawar a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da kuma tarayyar Afirka ta AU. Ya kamata a gaggauta dawowa kan mulkin dimokuraɗiyya ya zama babban manufar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Chadi da ƙasashen gabashin Afirka da na ƙasashen yammacin Afirka da kuma yankin Sahel, a cewar wannan sanarwa. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ce ta tabbatar da mutuwar wasu manyan kwamandojin ƙungiyar ISWAP a lugudan wutar da suka yi musu biyo bayan harin da mayaƙan suka kai a kan sansanin sojin Najeriya a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Da yammacin ranar Lahadi da ta gabata ne mayaƙan a cikin tarin motoci masu sulke suka farwa garin Dikwa kafin daga bisani su tsere bayan shafe tsawon sa'o'i ana ɗauki ba daɗi da su. Sanarwar da rundunar sojin Najeriya ta fitar na cewa gwamman 'yan ta'addan ne suka kai hari a daidai lokacin da mazauna garin ke shirin yin buɗe baki na azumin watan Ramadan. Kakakin rundunar sojan Brigadier Janar Muhammad Yarima ya ce a gaggauce sojoji suka janye zuwa garin Gulun Bagana, daga bisani kuma sojin sama suka yi musu lugudan wuta. Yarima ya kara da cewa ko a ranar Litinin sojoji sun mayar da martani tare da ƙwace babban shalkwatar mayaƙan da ke Dikwa, abin da ya kai ga lalata musu tarin makamai da kuma kashe da dama daga cikinsu, waɗanda suka hada da manyan kwamandojinsu. 'Yan sandan Ghana sun sanar da kama fursunoni 9 daga cikin sama da 1,800 da suka tsere daga Najeriya a lokacin da masu fafutukar kafa ƙasar Biafra suka fasa gidan yarin jihar Imo. Babban jami'in 'yan sanda Ada Francis Somiyan ya ce sun kama fursunonin ne sakamakon tsegunta musu da aka yi a lokacin da suka shiga cikin ƙasar akan hanyarsu ta zuwa birnin Accra. Jami'in ya ce lokacin da suka kama fursunonin suna ɗauke da takardar shaida da kuma kuɗaɗen Najeriya da Ghana. A ranar 5 ga watan Afrilu ne mayaƙan IPOB suka kai hari cibiyar 'yan sanda, shalkwatar 'yan sanda da gidan yarin jihar Imo, inda suka kuɓutar da kusan daukacin fursunonin da ke cikinsu. To dangane da wannan batu, ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya yi zargin cewa ƙasar Birtaniya tana yi wa Najeriya zagon ƙasa a yaƙin da take yi da ta'addanci. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ambato Alhaji Lai Muhammad yana cewa matakin da Birtaniya ta ɗauka na baiwa wasu masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya 'yan ƙungiyar IPOB mafaka rashin mutunci ne da kuma zagon ƙasa ga Najeriya a yaƙin da take yi da ta'addanci. Ya ƙara da cewa tuni dai Najeriya ta ayyana 'yan ƙungiyar ta IPOB a matsayin 'yan ta'adda, don haka bai ga dalilin da zai sa Birtaniya ta nemi ba su mafaka ba. Ministan ya kara da cewa matakin zai gurgunta tsaron Najeriya, sa'an nan zai raba kawunan 'ya'yanta.
Mayakan na IPOB sun daɗe suna fafutukar ɓallewa daga Najeriya, ƙasar da suka bayyana a matsayin tamkar gidan ajiye namun daji. Hukumomi a jihar Kaduna sun tabbatarwa kafar yada labarai ta BBC cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a kan jami'ar Greenfield da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka sace ɗalibai da dama. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar cewa 'yan bindigar sun kai hari a jami'ar ne da daren Talata, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da yawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta Kaduna, Muhammad Jalige, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya kara da cewa zuwa yanzu ba mu kai ga tantance adadin yawan ɗaliban da aka sace ba. An sace ɗaliban ne daga ɗakunansu, kuma rahotanni sun nuna cewa ɗaliban maza da mata ne. Jami'ar Greenfield ta 'ya'yan masu hannu da shuni ce, wato 'ya'yan masu hannu da shuni ce wacce aka buɗe a shekarar 2019. A watan jiya ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai 30 daga kwalejin horas da aikin noma da abubuwan da suka shafi gandun daji ta gwamnatin tarayya, wato Federal College of Forestry Mechanization da ke unguwar Mando a cikin garin na Kaduna. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar ta Kaduna Nasiru El Rufai ya ce ɗaukacin gwamnonin jihohin Najeriya 36 sun cimma matsaya ta bai ɗaya akan buƙatar kashe duk 'yan bindiga da sauran miyagun da ke ɓuya a cikin dazuzzuka. El Rufai ya bayyana kisan ɗaukacin 'yan ta'addan da 'yan bindigar a matsayin hanya ɗaya tilo wajen tabbatar da tsaro da yankunan da ke fama da tashin hankali a sassan Najeriya. A cewarsa, wajibi ne jami'an tsaro su kutsa kai cikin dazuzzukan domin murƙushe 'yan ta'addar. Gwamnan ya bayyana haka ne a birnin Abuja a wani taron tattaunawar koli akan ware kuɗin kula da makarantu tare da samar da tsaro a fagen neman ilimi, wanda ma'aikatar kuɗi da kasafi ta tarayya ta shirya. Shi kuwa gwamnan jihar Ekiti kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin ƙasar nan, Dr. Kayode Fayemi, ya bayyana matsalar zaman kashe wando a matsayin tushen taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. Yanzu kuma sai ɓangaren shari'a, inda ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta Najeriya ta lashe takobin ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani da ta fara tun farkon watan nan. Wannan mataki na zuwa ne kwanaki wato kwana guda bayan wani taro da ƙungiyar gwamnoni ta yi da shugabannin majalisun jihohi da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, inda suka ce sun cimma matsaya akan buƙatar 'yancin cin gashin kan ɓangaren shari'a. A ranar Talata ne aka shirya wani zaman ƙarshe da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyoyin suka shiga a ofishin ministan ƙwadago, sai dai zaman bai yiwu ba. Comrade Musa Jimo, ma'ajin ƙungiyar ma'aikatan kotuna na tarayya, ya ce ba su samu damar ganawa da ministan ƙwadago Chris Ngige ba. Mambobin ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta Najeriya JOSUN sun shiga yajin aikin ne tun daga ranar 6 ga watan Afrilu, inda suka rufe ilahirin kotuna a da ke faɗin tarayyar ƙasar nan domin nuna adawa da rashin aiwatar da 'yancin cin gashin kai na ɓangaren gwamnati, wato na uku a matakin jiha. To dangane da wannan batu, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya jaddada cewa zai aiwatar da batun 'yancin cin gashin kan ɓangaren shari'a ne matuƙar 'yan uwansa gwamnoni suka amince da hakan a ƙungiyance. Ganduje ya bayyana hakan ne sa'ilin da mambobin rassan ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA na Kano da ƙaramar hukumar Ungogo suka ziyarce shi a fadarsa da ke Kano. Gwamnan, wanda ya bayyana gamsuwa game da yadda ƙungiyar lauyoyin ta gabatar da buƙatar ta, ya jaddada cewar gwamnatin sa za ta ci gaba da ƙoƙari wajen inganta walwalar ma'aikata tare da baiwa kowa haƙƙinsa. A nasa jawabin tun da fari, shugaban tawagar lauyoyin Barista Aminu Sani Gadanya ya yaba wa ƙoƙarin gwamnan tare da bayyana masa cewar uwar ƙungiyarsu ta ƙasa ce ta umarce su da su kawai ilahirin gwamnonin ƙasar nan irin wannan ziyara tare da miƙa wasiƙar neman sakarwa ɓangaren shari'a mara ya yi fitsari domin tabbatar da adalci da kyautatuwar tsarin dimokuraɗiyya. To har yanzu muna kan wannan batu, inda ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa ta bayyana amincewarta da dokar cin gashin kai ta hukumomin shari'a da kuma majalisun dokoki na jihohi, abin da ake sa ran zai kawo ƙarshen yajin aikin da ma'aikatan shari'a suka tsunguma, wato suka tsunduma ciki a makonni 2 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Ekiti, Kayode Fayemi shi ne ya bayyana amincewar gwamnonin da cin gashin kan hukumomin shari'ar da majalisun dokokin jihohi, inda ya ce, "Mun cimma matsaya a kan maganar cin gashin kan hukumomin shari'a da majalisun dokokin jihohi. Wannan matsala tuni mun warware ta a tsakaninmu, kuma ba wani gwamna da bai amince ba, kuma mun fara tsara hanyar da za mu bi wajen aiwatar da wannan ƙuduri. Da zarar an kammala za a fara aiki da ita nan zuwa ƙarshen watan Mayu mai kamawa." A nata ɓangaren, ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta bakin Musbahu Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar reshen babban birnin tarayya Abuja, ya ce in dai za a iya tunawa, ko a shekarar 2014 sai da wata babbar kotun shari'a a birnin Abuja ta tabbatar da sashen tsarin mulki da ke magana akan cin gashin kan hukumomin shari'a da na majalisun dokokin jihohi, amma ƙungiyar gwamnoni ta ci gaba da yin jayayya. Ma'aikatan kotunan sun tsunduma cikin yajin aiki ne tun daga ranar 6 ga watan Afrilun da muke ciki, lamarin da ya jefa ayyukan shari'a a cikin halin ni'yasu. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa, kuma kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda bisa dukkan alamu batun samar da allurar rigakafin cutar corona ya raba kawunan manyan ƙasashen duniya masu arziki da kuma marasa ƙarfi, musamman ma a nahiyar mu ta Afirka. Tun bayan nasarar gwajin rigakafin corona da aka samar har zuwa yanzu, ƙasashen duniya matalauta na ci gaba da zira idanu domin samun cikakken tallafi daga takwarorinsu mawadata. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya gaskata bambancin ratar da ƙasashe mawadata suka baiwa matalauta, yana mai cewa lamarin babu daɗi ko kaɗan, yayin da ya gargaɗin cewa muddin aka gaza wadata ƙananan ƙasashe, to babu shakka nasarar da aka samu tamkar ta mai haƙar rijiya ce. A cewar shugaban hukumar ta WHO, a bana kawai hukumarsa na buƙatar kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 26 domin ganin an cimma nasara a tsare-tsaren da aka shimfiɗa na kawar da wannan annoba daga doron ƙasa. Ƙungiyar ba da agaji ta Oxfam na ganin cewa za a ɗauki shekaru aƙalla 10 kafin ƙananan ƙasashen duniya su gyagije daga ɓarnar da cutar coronavirus ta yi musu. To yanzu har yanzu da muna kan wannan batu, da hukumar kula da ingancin magunguna ta tarayyar Turai ta ce daskarewar jinin da ake samu sakamakon amfani da allurar rigakafin corona ta Johnson and Johnson ba ta da illar da za a daina yin amfani da ita. Sanarwar da hukumar ta bayar sakamakon korafin da ya biyo bayan matsalar da wasu da aka yi wa allurar suka fuskanta, ta ce alfanun da ke tattare da wannan rigakafi sun zarce matsalar da ake samu. Maganin na Johnson and Johnson shine na biyu da aka danganta da samun daskarewar jini daga mutanen da suka yi amfani da shi bayan Oxford AstraZeneca. Shugaban hukumar Emer Cooke ta ce yawan mutanen da aka samu da matsalar ba su taka kara sun karya ba, duba da mutane sama da miliyan 7 da suka karɓi wannan allura. To daga ƙetare kuma, shugabannin Afirka sun bayyana kaɗuwarsu da alhini bayan samun labarin mutuwar shugaban Chadi Idris Deby, wanda aka harba a filin daga sa'ilin da ya jagoranci sojin ƙasarsa yin yaƙi da 'yan tawaye. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali Bah Ndaw ya ce mutuwar Deby babban rashi ne a yaƙin da ƙasashen yankin Sahel ke yi da mayaƙan jihadi.
Shugaban Nijar Bazoum Mohamed ya bayyana Deby a matsayin mai nuna sadaukarwa a yaƙi da ta'addanci, a yayin da Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya yaba da irin rawar da marigayi Deby ya taka a yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Shugaban Kamaru Paul Biya ya yi kira mutuwar Deby a matsayin babban rashi ga Chadi da tsakiyar Afirka da ma Afirka baki ɗaya. Shi ma shugaban Jamhuriyar Congo Felix Tshisekedi, wanda shine shugaban Tarayyar Afirka, ya ce Chadi da Afirka sun yi babban rashi. Mutuwar Deby ta zo ne bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasarsa a karo na shidda. An sami tsohon jami'in ɗan sanda Derek Chauvin da laifi a tuhume-tuhume biyu da ake yi masa akan kisan gilla da kuma kisa ba da ganganci ba dangane da mutuwar George Floyd, baƙar fata Ba'amurke da ya yi amfani da ƙarfi wajen kama shi a watan Mayun bara. Hukunci mai matuƙar tarihi a wata kotu da ke Minneapolis na zuwa ne bayan da shari'ar makonni 3 da ake gani a matsayin wani zakaran gwajin dafi akan yadda 'yan sanda suke aiki, kuma muhimmin lokaci ne a dangantakar da ke tsakanin baƙar fata da fararen fata. Mutuwar George Floyd ta haifar da barkewar tarzoma a biranen Afirka da dama da kuma zanga-zanga a wasu ƙasashen duniya bayan da Derek Chauvin ya ɗora gwiwarsa a kan wuyan George Floyd tsawon fiye da mintuna 9. A yanzu tsohon jami'in ɗan sandan zai kasance a hannun 'yan sanda har zuwa lokacin da za a yanke masa hukuncin ɗauri a gidan kaso, wanda ake ganin zai kai shekaru 40 a wato zai shafe shekaru 40 a gidan yari. To daga fagen wasanni kuma, daukacin kungiyoyi shida masu buga gasar Premier Ingila sun janye aniyarsu ta shiga sabuwar gasar Super League ta Turai. Manchester City ce ta fara ficewa bayan da Chelsea ta nuna alamar janyewa daga cikin wannan gasa mai cike da cece-kuce. Sauran kungiyoyi na Ingila sun haɗa da Arsenal da Liverpool da Manchester United da Tottenham da suka bi sahun Manchester City da Chelsea wajen ficewa. Yanzu haka mahukunta gasar ta Super League sun ce za su yi nazari akan hanya mafi dacewa domin sake fasalta gasar. Hakan yana zuwa ne bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyin da suka shiga cikin gasar za su fuskanci hukunci, a yayin da ita ma hukumar ƙwallon ƙafa ta tarayyar Turai UEFA ta ce za ta haramta musu buga gasar zakarin nahiyar Turai ta Champions League. Ko da yake wata kotu a birnin Madrid na ƙasar Spaniya ta gargaɗi FIFA da UEFA dangane da yunkurin haifar da tarnaƙi ga wannan sabuwar gasa wacce ta rarraba kawunan masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa a Turai. A ranar kuma ana hasashen cewa Jose Mourinho da Tottenham ta kora a ranar Litinin zai koma Celtic a matsayin sabon kociyanta, a cewar jaridar The Sun. Ana kuma tunanin Valencia na son maye gurbin kociyanta da za su kora, wato wanda za ta kora Javi Gracia da Mourinho ɗan asalin ƙasar Portugal, a cewar jaridar Todo Fichajes ta ƙasar Spaniya. Shi kuwa kociyan Leicester City Brendan Rodgers mai shekaru 48 ya yi watsi da jita-jitar da ke alakanta shi da komawa Tottenham ɗin, a cewar jaridar Talk Sport. Shugaban Tottenham Daniel Levy ya yi fargabar cewa 'yan wasa kusan 10 za su bar ƙungiyar a wannan kakar matuƙar bai kori Mourinho ba. Levy ya fi nuna damuwarsa akan Harry Kane na Ingila da Dele Alli mai shekaru 25 da ɗan wasan gaba daga Wales Gareth Bale mai shekaru 31 da ke zaman aro a kulob ɗin daga Real Madrid, a cewar jaridar nan ta Eurosport. Barcelona ta baiwa ɗan wasan Manchester City Sergio Aguero mai shekaru 32 kwantiragin shekaru 2. Ɗan wasan gaban ɗan asalin Argentina na da damar sauya sheka idan kwantiraginsa a Etihad ta ƙare a ƙarshen kakar bana, a cewar jaridar nan ta Sport. Real Betis ta nuna sha'awarta na cimma yarjejeniya da ɗan ƙasar Ivory Coast mai tsaron baya Eric Bailly da ke taka leda yanzu haka a Manchester United a ƙarshen kakar bana, a cewar jaridar nan ta The Sun. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Ramadan Mubarak.